Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta. Shirin da bisa al'ada ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Salisu Baffayo sunana, domin gabatar da shirin ina tare da abokin aiki.
Mai sauraro, sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu, assalamu alaikum.
Don haka sai a biyo mu domin jin abin da cikakken shirin ya kunsa a wannan rana. Dan Sudu, kusan batun da zamu buɗe da shi a shirin yau ba wani sabon al'amari ba ne. Magana ce ta cin hanci da rashawa. Da kusan kasan tsawon lokaci wannan babbar matsala ita ke wa dukkanin wasu ɓangarori na ci gaban ƙasar ƙawanya.
Kasan tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce in ba a kashe cin hanci ba to cin hanci zai kashe Najeriya.
Ai gashi nan ko tana ta mummuke mu ɗin.
Kwarai.
To wannan sai ya kawo mu gabar ga wani bankaɗar ko zargi da hukumar nan ta ICPC da ke yaƙi da almundahana ke yi akan wannan asusu na ba da tallafi ga ɗalibai da ake kira NELFUND.
Kasan asusu ne wanda wato gwamnatin shugaba Tinubu ta ce za ta fito da shi don tallafawa ɗalibai wajen ganin cewa registration na shiga makaranta bai yanke ba ko kuma ya musu wahala. Wanda daga baya bayan sun kammala karatun a hankali kuma sai su biya.
Wanda kuma tuni ai ka san an riga ma an fara fidda waɗannan kuɗaɗe.
Sai dai tun ba je ko ina ba, wato waɗannan kuɗaɗe bayan fitowarsu sai gashi kuma ita wannan hukuma tana zargin cewar naira biliyan 71.2 daga cikin naira biliyan 100 sun yi ɓatan dabo.
Wanda kuɗaɗen da suka isa shine naira biliyan 28.8.
Kaga kenan yawan abin da ya je bai fi kaso 1/3 ba kenan.
Ai da kaɗan ya haura kaso 1 cikin 4.
Kwarai da gaske.
To sai dai ka san ita hukumar ta ICPC tun ba a ji ko ina ba ita ma ta yi miya ara kuma baya. Zargin da aka ce ana yi wa asusun ba da tallafi ko lamuni ga ɗaliban ba wai shi ake zargi ba, shi kuɗaɗen ɗaliban da aka nema a matsayin bashin. To su kuma ɗaliban sai suka yi korafin cewa waɗannan fa kuɗaɗe ba sa isa gare su, in ma sun isa akwai waɗanda kuma ake wa gibi a cikin kuɗaɗen.
Kan wannan batu ne dai shirin Gauta ya tantaɓi Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, shugaban cibiyar kiraye-kiraye kan ɗa'ar sarrafa dukiyar gwamnati da cigaban al'umma, don jin ya nazarci wannan rahoton da ICPC ke cewa an samu kuskuren bayanai wajen isar da saƙon zargin ɓacewar kuɗaɗen daga asusun ba da lamuni a maimakon jami'an da zargin ke yawo a kansu.
Idan aka ce kuɗaɗe sun ɓata, sai mu tunasar da kawunan mu ƙa'ida: duk ɗalibin da ya cika sharaɗi to bankinsa ake tura takardu. Banki zai tura kwamiti, in abin ya tabbata daga CBN ake biyan waɗannan kuɗaɗe. Kaga yanzu in an ce waɗansu kuɗaɗe sun ɓata, to masu laifi CBN ne da 'yan kwamiti, inda wani abu da aka samu na musayar kuɗaɗe ko ba daƙala a nan za a yi. Sannan abu na biyu, za ga wannan rahoton nasu akwai tifka da warwara. Ita doka cewa ta yi za a biya wa ɗalibi bashin kuɗin registration, ba bashin kuɗin kashewa ba ko kuɗin mota ko abu mai kama da haka. Kaga kenan kwata-kwata in za mu adalci bai kamata a shigo da jami'o'i a cikin waɗanda ake zargi ba. Ita jami'a abin da za ta yi, in ka admission letter da sauran takardu, in suka tabbatar sai su sa maka hannu. Kawai in aka tashi za a ce jami'a mai suna kaza akwai adadin ɗalibanta guda kaza da suka nemi bashin a biya musu kuɗin makaranta, mun lissafa kuɗin ku ya kama kaza, sai a saka musu. Kaga zancen ɗalibi yanzu ya ce wai yana zargin an turo da kuɗinsa jami'a ba a bashi ba, to nan wajen sai ka ce a to kai dama ɗalibin ce maka aka yi in aka biya makaranta kuɗin registration ya ɗauka da danka maka. Sai dai ban sani ba, zai iya yiwa akwai ɗaliban da saboda kada lokaci ya ƙure musu sai suka je wani waje suka ci bashi suka biya. Kaga yanzu in an sa kuɗin sai jami'a ta refunding ɗinka ta bature. Amma in ba irin wannan ba, ni dai tun daga farkon dokan nan har ƙarshen ta babu inda aka yi maganar a baka lamunin kuɗin kashewa. Gaba ɗaya makasudin yin dokar an gano.
Kuɗaɗen da ake biya na karatu sun yi yawa, ɗalibai ba za su iya biya ba. Sai aka ce to abin da za a yi, zo mu ara ma kuɗin karatun, in ka kammala shekara 2 bayan kammala bautar ƙasa za ka soma biyan kuɗin har izuwa wa'adin da za ka iya biya.
Dr. Abdulsalam Kani kenan, shugaban cibiyar nan da ke kiraye-kiraye kan ɗa sarrafa dukiyar gwamnati da kuma ci gaban al'umma.
Da yake batu muke kan abin da ya shafi almundahana, za mu dawo jihar Kano don jin irin aikace-aikacen da gwamnatin jihar Kano take gudanarwa, wanda su ma wasu daga cikin al'ummar jihar Kano suke da ƙorafi kan kamfanonin da suke gudanar da waɗannan aikace-aikace.
Babu ko shakka, domin ko a yau mun karɓi bakoncin Kura Baban Maryama, wanda ke ganin cewa ayyukan da gwamnatin jihar Kano take bawa 'yan kwangila yana tafiyar hawainiya. Har ma yake zargin ana sa ha'inci a aikin nan da ake na titin nan da ya tashi daga rafin Ɗannana ya tafi tudun Yola ya ƙare a titin nan da ya kai Rimin Auzunawa.
Na'am.
Gaskiya mutanen nan ba su yi mana aiki mai kyau. Ya za a ci an ba da aiki a zo a yi ga damuna ta tawo ba su aikin nan, sun ƙi su ibi ma'aikata, sannan suna sa mana rodi lamba goma goma a wannan titunan. Ni da kaina da na tsaya na kuke sa mana rodina lamba 10, suka ƙi kula ni. Saboda haka mai girma gwamna, lallai lallai a zo a fur titin rafin ɗan nana, ka zo ka ga abin da ake yi. Wallahi ba su aiki mai kyau. Rodi lamba 10 suke sa mana a wannan titunan. Ga tafiyar wahainiya da ake wa titin nan a yau, in aka fara ruwa wallahi titin nan ba zai biyu ba gwamna, tunda har kayi niyyar ka taimaki al'ummar yankin wajejen nan, muna ta muna dariya muna shewa akan abin da kai mana. In ba ga 'yan kwangilan nan ba su aikin nan, a zo a duba a gani. Sannan ka duba ka ga gwamna, wannan titin na ƙofar Dan Agundi wanda yake bullewa AA Rano, ga cibiya wata tsohuwar gwamnatin can ta yi amma ba karasa ba na horar da matasa. Gwamna, dan girman Allah a zo a duba wannan ma'aikatar a gyara mana, domin za a ibi matasa, za a ba su ayyukan yi, har 'yan midiya marasa aiki a cikin mu za a ibi a ba su.
Kura Baban Maryama kenan mai fafutukar ganin wato an kwato talaka 'yancinsa.
To da kalaman nasa mu ɗauki kalaman Alhaji Rufai Ahmad Raja Alkantara, ɗan jam'iyyar APC ne kasan shi ma.
Ya tattara irin ci gaban da kuma nasarori da Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake samu a matsayinsa na shugaban hukumar gudanarwa a hukumar FAN da ke kula da filayen jiragen sama ta ƙasa.
Daga zuwan Dr. Abdullahi Umar Ganduje PhD, farkon abin da ya fara yi, wallahi mutanen Najeriya ba su fahimta ba kuma ba su gane ba, kuma aka bar abin ba tare da an yada shi ba, shine ya lalata shirin ƙoƙarin haɗe tsakanin ma'aikatar NCAA wato Nigerian Civil Aviation Authority da kuma NAMA wato Nigerian Airspace Management Agency. Su waɗannan ma'aikatu guda biyu ba za su haɗu ba, domin kamar ɗan sanda ne da ɓarawo a ce su yi aiki lokaci guda, ba zai taɓa yiwuwa ba, saboda ɗaya mai laifi ne, ɗaya kuma mai kama laifi. Ma'ana ita NCAA Regulatory Agency ce, ita kuma NAMA Service Rendering Organization ce. Ma'ana ita tana ba da ayyuka ne wanda za ta tallafa wa matafiyi ko kuma kamfanonin jiragen sama su yi aikinsu ba tare da samun matsala ba. Su kuma waɗannan su suke saita su su yi aiki daidai. Saboda haka ya za a yi ka haɗe su, wa zai checking ɗin wani kenan? Zai zama babu check and balance abu kamar yadda Bature yake faɗa. Abu na biyu, ya tarar da ana da matsala ta ma'aikata suna ƙoƙarin tafiya strike.
Yajin aiki.
Yajin aiki. Ya kuma tambaya a wani dalili ne, aka ce a bisa dalilin sabon tsarin albashi. A take Ganduje ya ba da umarni ya ce babu zancen ɓata lokaci, ma'aikaci mutum ne wanda yake ya kamata a daɗaɗa masa da shi da iyalinsa. To ya samar da kwanciyar hankali a wannan ma'aikata. Daga zuwansa ice a fara biyan wannan sabon tsarin albashi. Kuma duk wanda ya sani in zai je tambaya zai ga cewa a wannan watan da ya wuce ma'aikatan airport sun karɓi sabon tsarin albashi. Abu na uku, ya tsayar da wata kitimurmura da aka shirya wa airport ɗin Kano. Airport ɗin Kano ita ce wacce tafi kowace airport daɗewa a Najeriya. A nan ne farkon jirgi ma ya fara sauka a Najeriya. Ya zo ya tarar da wata kitimurmura da aka yi na sayar da gidajen ma'aikata na Federal Airport Authority of Nigeria, mallakin Malam Aminu Kano International Airport, aka sayar da su. Kuma ya tsayar da wannan abu, ya ce kowa a mai masa da kuɗinsa, ba a yarda da wannan abin da aka yi ba. Kuma abin da zai baka mamaki, kowace airport a Najeriya tana da irin waɗannan gidaje. Me yasa ba a siyar da na Abuja ba? Me yasa ba a siyar da na Lagos ba? Me yasa ba a siyar da na Enugu ba? Me yasa ba a siyar da sauran wurare ba sai na Kano kawai? Kuma idan aka bi ƙididdiga za a ga cewa kashi 99 cikin 100 na waɗanda suke zaune a cikin wannan quarters ɗin na Kano ba mutanen Kano ba ne.
Amma daga ina matsalar take ga misali?
To matsalar ba mu san daga inda ta taso ba, domin ita kanta ma'aikatar ta nuna cewa ba ta da masaniya akan wannan abu.
To da kalaman na Alhaji Rufa'i Ahmad Raja Alkantara, Mu dawo kan dambar wannan da ke faruwa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya da kuma waɗanda suka tsallake suka barta, su Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan.
Daga yankin Kano ta Kudu ne muka karɓi bakuncin Alhaji Muhammad Yusuf Fammar, wanda ya zo da gargaɗi musamman ga 'yan siyasar da suke shigowa daga wasu yankunan jihar Kano suna tsoma baki cikin siyasar Kano ta Kudu, musamman wajen ganin sun kalubalanci Sanata Kawu Sumaila.
Ina ba da goron gayyata duk ɗan wani gidan Kawu, kowanne an cire hijabi ya zo ya kare mutuncin tafiyar Kawu. Wallahi idan kana tare da Kawu baka zo ka kare mushibbarsa ba, to baka tare da mu. Idan ka zo ka kare mushibbar tafiyar Abdurrahman Kawu Sumaila, muna tare da kai 100%. Ko kuma wanda ake hayowa, wanda kuke tsallako mana Kano ta Kudu, muna nan tare da ku. Duk abin da kuka taka mun taka wallahi.
Su ba 'yan jihar Kano bane ba?
'Yan jihar Kano, 'yan Kano ta Kudu ne, ina ruwansu da harkar Kano ta Kudu? Ai Kano ta Kudu ta Abdurrahman Kawu Sumaila ce.
Suna ƙoƙarin nuna muku cewa fa Abdurrahman Kawu Sumaila wannan rigimar da ya ɓallo ba lalle bane idan zaɓen 2027 ya zo ya kai labari.
To Allah ya kai mu 2027 ɗin. Ai Kwankwasiyar ta san mu, mun san ta, kuma ta san Abdurrahman Kawu Sumaila gwarzo ne. Tun da Najeriya ta samu yancin kanta, jihar Kano ta samu yancin kanta, aka girgiri Kano ta Kudu, akwai wanda ya taimaki Kano ta Kudu irin Abdurrahman Kawu Sumaila? Ya je gida gida, an ɗauki ɗalibai, an ɗauki mata, an ba su jari, an ba matasa aiki. Me kake so ai ma? Kwankwasiyar ga mu ga ta nan, duk mutumin da ya shirya mun shirya.
To kaji Alhaji Muhammad Yusuf Famar, wannan dambarwa dai na ga ranar da za a kare ta dan sudu. An ce ba a san maci tuwo ba To da wannan matsalaka yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, yankin da Honorable Yusuf Imam Ugambo yake shugabantar wannan karamar hukuma.
sai miya ta ƙare ba. Jiya shi muka ya kai ziyarar jaje a rukunin ƙananan masana'antu da ke unguwar Dakata, waɗanda ibtila'in gobara ya faɗa a watannin da suka gabata, har ma yayin wannan ziyara ya ba su gudunmawar naira miliyan 1.
Tun da Allah ya sa wannan ibtila'i ya faru, Allah ya sa muna umara ba ma nan, amma daga lokacin da abin ya faru, tun da daddare muka turo kansil ɗin wannan ƙaramar hukuma gaba ɗaya. Ina ganin a cikin shugabanni ƙaramar hukumar Nasarawa ita ta fara zuwa nan gurin, tunda ita ce dukkanin abin da ya faru mu ne alhaku, wanda duk wanda zai ji wannan raɗaɗi a bayan mu yake, domin wannan waje ya matasan da suke samu a wajen wani babban rage aiki ne ga wannan ƙaramar hukuma da jihar Kano da Najeriya ma gaba ɗaya. Kuma daɗin daɗawa, shi kansa mai wannan maganar ima ina gada ba don ta dalilin sana'a ba, kila da yanzu ina koyi na duk inda ka ga na kai da ita nake tashi. Dukkanin abin da ka gani ba mu zauna ba, na tabbatar shugabannin kasuwar sun san an yi abin da ya dace daga matakin ƙaramar hukuma har na jiha.
To da yake ziyarar da Honorable Yusuf Imam Ugan Ɓoye, shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa, ya kai ta haɗa kusan dukkanin masu ruwa da tsaki, musamman jagorori na ƙananan masana'antu da ke rukunin Dakata da Zulkifli Alasan ke jagoranta.
Wanda bai gushe ba a wajen bayan kammala jawabin nashi, shugaban ƙaramar hukuma ya bayyana jin daɗinsa tare da godiya bisa ziyarar da shi Imam Ogan Boyin ya kai musu tare da ba su gudunmawar naira miliyan 1 da ya yi.
Mai girma shugaban ƙaramar hukuma, bayan wannan ibtila'i ya same mu, kai ne mutum na farko da ka turo mana wakilci. Bayan wakilcin ka sun zo, kwamishina na ƙananan masana'antu shi ma ya zo, kwamishina na yaɗa labarai ya zo, washi gari kuma mai girma jajirtaccen gwamna ya yi tattaki da al'ummarsu suka zo nan. Gwamna bai tsaya iya nan ba, da ya zo ya yi alkawarin naira miliyan 100. Bayan nan mai girma gwamna ya yi mana alkawari na kawo mana wutar Kano, kuma ga wutar Kanan nan ta zo hannan bus stop ta wuto. Mai girma gwamna shine ya yi mana alkawarin zai turo Masaf su share wajen nan, su suka share wajen nan, gashi nan kana gani an fara gine-gine. Bayan nan mai girma mai martaba ya zo, tawagarsa sun zo sun jajanta mana, shi ma kuma mai martaba ya mana alkawari zai sa masu bada loan na ƙananun masana'antu su bamu loan. Bayan ya tafi, mai girma zababben sanata ta Kano Santar shi ma ya zo ya ba mu cash ɗin naira miliyan 5. Sannan matasa da kake gani a nan ya ba su cash ɗin miliyan 1. A mana godiya da girma shugaban ƙaramar hukuma.
To baya ga godiyar da Zulkiflu Alasan, shugaban rukunin masu ƙananan masana'antu da ke unguwar Dakata, an samu 'yan baka ciki har da Musbahu Ciranci da ke godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ka san ya daɗe yana kiraye-kiraye akan ya kamata ya je ya jajanta musu.
To a wannan lokaci dai a ce buƙatarsa ta biya kenan.
Ƙwarai.
Wanda kiran da muka yi cewa ibtila'i ya faɗa wa 'yan kamfanonuwa ƙanana na dakata, alhamdulillah ya ji yi musu jajiya, kuma hatta yara mazauna gurin masu sana'a ya ba su ɗan wani abu, duk da dai ba mu san me yake ƙudurta ya tallafa wa waɗannan mutane ba. Mu ne mai da godiya, muna sake kira da ɗan majalisar jiha na Nasarawa da na tarayya a matsayinsu na 'yan majalisa, kamar wannan ɗan majalisar jiha ya ci a ci ya gabatar da korafin a majalisa domin tallafa mutane. Yanzu aikin gwamnati baya da samuwa, kamfanin da shi ake samu ake ɗan da neman abinci. Saka za muna ƙara kira ga shi ma Sanata Barau Jibrin da Maliya na arewacin Najeriya ne gaba ɗaya, tunda mataimakin shugaban a majalisa ne, shi ma wannan korafi na waɗannan jama'a ya kai kunnensa domin ya zo ya jajanta musu, domin irin wannan abubuwa yana daga cikin aikace da aikacensa.
Amma tun da watakila sun fara zuwa, baka jin sannan a hankali dukkanin waɗanda kuke ta kiran ma za su ƙara?
Ja'in idan kai korafi akan mutane suka yi a baya, kamar ciyaman ɗin Nasara, dole kai ba mai ya je ya jajanta musu, kuma ya ce za su je za su haɗu da 'yan majalisar Nasarawa da na tarayyar a san me ake ci.
Musbahu Caranci ɗan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Kumbotso kenan.
To kan wannan targo na yaba wa shugabannin ƙananan hukumomi akwai Aliyu Sani Zaki.
Mai baiwa shugaban ƙaramar hukumar Tarauni shawara akan harkokin da suka shafi siyasa.
Ya zo ɗauke da waɗansu kalamai na yabo ga shugaban ƙaramar hukumar Taraunin kan irin aikacen-aikacen da yake gudanarwa domin ci gaban al'ummar wannan yanki.
Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka wa shugaban ƙaramar hukumar Tarauni da alheri. An yi ayyuka sosai tun kafin ma a ce an fara ba da kuɗaɗe daga jiha. Ya je ya samo kuɗi, aka zo aka yi empowerment inda ya ba mata 412 naira 50,000 50,000 har da mashina. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba, kuma in ka duba ita kanta Taraunin ta ɗau seti. Duba ga ayyuka nan birjik kawai ana ta fito da su, ga gyaran bohol bohol da aka yi har da ma na sola wanda aka sa, wanda ba sai ka bubbuga ba, rana na fitowa kawai ruwa zai dinga fitowa yana shiga, ana ibar ruwa daga nan safe har zuwa yamma. Kamar ɓangaren education, akwai banɗakuna da an yi su a kowace makaranta saboda samun sauƙi na su ɗaliban. Sannan kuma akwai ajujuwa da aka yi renovating su ma, da kuma furnitures da aka sa. Akwai makarantun da da zaka gani ma ba wajen zama, babu desk, amma yanzu alhamdulillah an kawo sauyi. Yanzu akwai asibitin ƙauyen Alukaf Tarauni ba mai girman sa, kuma tun lokacin da aka yi shi wajen shekara 40 ba taɓa renovation ɗinsa ba sai wannan karan. Gashi nan an buɗe shi, kuma marasa lafiya ana nan ana karɓar su, kuma insha Allah nan da ba da jimawa ba za a mai da shi na kwana ma. Ba abin da za mu ce shi mai girma ciyaman sai dai Allah ya saka da alheri da wannan irin aiki da yake yi.
Aliyu Sani Zaki, mai baiwa shugaban ƙaramar hukumar Tarauni shawara akan harkokin siyasa kenan.
To dan Sudu, a yau ma mun karɓi bakoncin Ibrahim Aragizo.
Ka san idan ya zo kusan kalaman nasa baya wuce cewa suna nan suna ta shirye-shiryen ganin cewa sun tuɓe wa madugun Kwankwasiya jar hular da ke kansa.
Madubu mai jan kai ta ce ta dodo dodo da Allah sai Barau ya ce ni maka dawuna mai jam'iyya mai kawan gwari wata ka ɗauko mai jam'iyya mai littafi ta mutu. Abba Kabir ya gama shekara 4 sauka ga aiki ya gada ta ɗaya na ofar a gundi na shar'u ya ɗaya. Ina fatan addana ce Allah ya ƙara ba wata aiki wura kori mutane na gama.
Al'umma ne za su amfani wannan gadar idan aka yi, amma kake cewa Allah ya ƙara.
Kaga gwamnan ne ja Maro ya jina mu abubuwa ka je ka gargara da aikin da ya ba Allah ya ma albarka ce ka ƙara gwamnan Allah da shekara 8 sai a APC nan na Neja.
Kai da kana Kano, me ya haɗin ka da Neja?
Na ga maka gwamnan ne mutumin shi ne, na ga maka Allah ya ma albarka. Kaga abubuwa da ya gina mu da wuta da tololi, na ga maka Allah ta kara alheri, ba wuta ba ruwa. Barin kan mai gwamna Abba Kabir ka kora mun kamar ilimi, yara tana ta yawa ƙasa, ba wuta ba ruwa. Kuma ina ga maka a cire wannan kwamishinonin ban ka amfani ba. Ka ci na ce asibiti, kwamishinan lafiya ko sauka ana sayar ka ce asibiti ko fi lokacin guda.
Asibitin ka je ka ga ana sayar da kati?
Na ga maka na ga Gwarzo, Ƙaraye, Kabo, Shanono, ka ci da a ci naira ɗari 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 biyu ko a cire wannan kwamishinan lafiya. Ina cira mai girma gwamna cire.
Me yasa za a cire shi?
Ko mun ga amfanin su ba kati ba.
Siyar da kati a asibiti laifinsa ne?
Zai bi kai kan biya tukuna.
To da fitar Ibrahim Aragetso sai muka karɓi bakoncin Honorable Umar Mai Rice.
Ka san bayyana mamakin sa yake yi bisa irin yadda ya ce gwamnatin jihar Kano ta tura a kama Honorable Sale Kala Kawo saboda kawai yana adawa da ita.
Kawai Sale Kala daga ya zo ya ce ai nuna masa aiki na naira biliyan 2 da ta yi ta yanke, kuma doka ce ta bamu dama, kamar yadda doka ta ba da dama gwamnatin tarayya, gwamnatin mu ta Tinubu take turo gwamnatin jihar Kano dukiya don ta mana aiki. Mu a matsayin mu na yan al'ummar jihar Kano wajibi ne mu tambayi gwamnati. Shine muke zargin gwamnatin jihar Kano jiya, mai girma gwamna, ko da saninka ko babu saninka, gwamnati jiya ta ɗebi jami'an tsaro motoci da magariba aka je aka jibge su a gidan Sale Kala ba takardar kotu, ba su Ya ci Sale Kala ba, shi ba dan kidnapping ba, shi ba dan bandits ba, kawai dan ya ce wa gwamnatin jihar Kano ya ta kashe kuɗi. Ƙungiyar mu ta APC Media Forum ta jihar Kano da ta ƙasa ba za mu ba abin ne tafi a haka ba. Kuma saboda cin zarafi suka sake ɗaukan motar jami'an tsaro suka tafi har shagon Sale Kala da yake sana'a. Yarinyar da take jiran sharon bata ji ba bata gani ba, haka suka kama yarinyar nan suka ɗauke ta suka kulle shagon suka tafi da ita. Sai mun rubuta petition, za mu tura commissioner of police, za mu tura AIG zone 1.
To da ficewar Honorable Umar Mai Rice ɗin, sai gashi Sale Kalakawan yana ƙarawa shi da ban Umar Mai Rice ɗin Makuba.
Daga abin da ya faru da ni jiya na gane cewa lallai gwamnatin Kano ta shiga rudani akan 'ya'yan jam'iyyar APC. Kusan abin ya baiwa kowa mamaki a ce kamar ni ba dan fashi da makami ba, ba kidnappers ba, ba mai kwacen waya ba ma na baya bayan nan ma da ake ganin su wanda suke gaban iyayensu. A'a, mai magana a rediyo ni a ce an zuba min jami'an tsaro sama da mota guda uku, wai za a bani tsoro, za a razana ni saboda kawai na yi magana a rediyo. Idan hukumar 'yan sanda ta zama cewa gwamnatin Kano za ta yi amfani da ita gurin kama 'yan adawa, kuma ta salon da aka bi wurin kama 'yan adawa, sai in ce lallai abin ya kai kuma a jajanta wa gwamnatin jihar Kano. Adawa kuka yi kuka zo gwamnatin jihar Kano, ita za mu yi mu sauke ku daga kan tsarin da kuke kai na gwamnatin jihar Kano. Ba wani mahaluki da zai amfani da jami'an tsaro kamar ni Sale Kala Kawo. Yanzu na yadda na girma na kai matsayin da lalle ya kamata mutane su canza daga kallon da suke min su koma su neman wani kallo. A ce ni ake bi da jami'an tsaro mota uku wai saboda na yi complain na ce a kawo min aikin naira biliyan 2 da gwamnatin Kano ta yi ta gama.
To yayin da Honorable Sale Kalakawo ke ganin cewa gwamnatin jihar Kano ta NNPP Kwankwasiya ne masa barazana ta hanyar amfani da jami'an tsaro, sai ga Ibrahim Global Gwammaja, ka san shi ma dan jam'iyyar APC ne kuma sakataren ƙungiyar nan ta Gauta Club.
Shi kuma zuwa yayi domin yabawa kwamishinan yaɗa labarai a wannan gwamnati ta jihar Kano bisa ƙoƙarin haɗa kan dukkanin 'yan siyasa daga kowace jam'iyya ko ƙungiya domin ba su horo kan kiyaye kalaman ɓatanci da ka iya janyo musu da na sani.
Da yawun shugabanni na Gauta Club da kuma dukkanin memba ɗinmu sama da mutane 145 a halin yanzu, ina godewa mai girma kwamishinan yaɗa labarai bisa wannan workshop da ya shirya ma Gauta Club, wato 'yan midiya kenan na jam'iyyu daban-daban. Muna gode mushi, kuma babbar godiya ta tafi ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, domin duk abin da ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne. Ba dan ya buɗe ƙofar ba, mai yiwa da shi ma kwamishinan yaɗa labaran bai samu damar da zai ce a zo a farfado da Gauta Club ba, domin ta dawo da tsabtace harshe da kuma lafazai a gidajen rediyo, domin a samu damar a dinga yin adawa mai tsabta.
Amma ya za ku yi da waɗanda suke ganin kamar so ake a haɗiye ko wala Allah ya zama gaba ɗaya ma ba za ku iya hamayya ga gwamnati?
A shi daman ɗan adam ya gini ne akan zargi. Yanzu shi kwamishina wasu haka suke ce mashi, suke cewa so yake ya cinye adawa a jihar Kano. Mu kuma yanzu kamar ni kaga dan APC ne sakatare, chairman ɗinta kuma ɗan PDP ne, Alhaji Hamisu Dan Wawu. Ai kaga a cikin jam'iyyun ma ce mana ake mun raba kafa.
To Ibrahim Global Gwammaja Ino kenan, sakataren ƙungiyar Gauta Club da ke maganar siyasa a kafar yaɗa labarai ta rediyo.
To kafin mu sallama, bari mu amfani da wannan dama wajen taya ɗaya daga cikin abokan mu'amalar mu murna na aure da zai yi, wato Ɗanlami Usaini Baban Kwamanda, wanda zai angwance da amaryarsa Hawwa'u Salisu Adam Ummi.
Za a ɗaura wannan aure a ranar Lahadi mai zuwa, wato 4 ga watan Mayu da muke ciki, da misalin ƙarfe 11 na safe a masallacin Juma'a na Shababul Qur'an da ke unguwar Jakara.
Haka zalika za mu sake yin amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon ta'aziyya bisa rasuwar mahaifiyar Honorable Shamsu Kura, wakilin talakawa.
Kazalika ɗan Sudu, akwai ɗaya daga cikin abokan mu'amalar mu shi ma da Allah ya masa rasuwa, wato Dattijo Malam Umar Liman Dan Fulani. Muna addu'a shi ma Allah Ubangiji ya gafarta masa, ya sa aljanna mu kuma ya kyauta namu zuwa.
A madadin Salisu Bafai da muka gabatar da shirin tare, sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhaji da kuma Umma Suleiman Sagagi, dukkanin mu a ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sunana Murtala Abdullahi Dan Sulu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.